Sa'ilin nan na gudano, ina tahe suna taryata, ina tahe suna taryata, har na kai na shiga ɗaki. Ɗakin wata mata. To ina shiga ɗakin wata mata sai suka ce, "A," wani ya ce a shiga a ciro shi. Guda ya ce, "A'a, to kai in ka shiga baka ga abin da ya shiga da shi ba. Kana shiga za kai kamar tun bara ka mutu, dan kashe ka zai yi." Ya ce, "Amma tun daga mashin nan ƙofa ɗakin, abin da ya kamata ka ja, a ja mashin ɗin nan, wannan ya riƙa kan mashin, wannan ya riƙa bindin mashin. A kara shi ga ƙofa ɗakin, a ɗauko ga karacin da ƙareren waken suya cikin buhu, a rufe ƙofa ɗakin. In an rufe ƙofa ɗakin, to a cinna mai wuta, don uban shi in tankin mashin ya cika, sai ya daɗe, sai mai ya tsarga cikin ɗakin, sai ɗakin ya ƙone tare da shi. Mun san mun kashe wanga har abada." To haka kuma suka yi, ni ina cikin ɗakin. To amma iko na Ubangiji.
Suka kama ɗakin Kana ina?
Suka kama ɗakin wuta. Ina cikin ɗakin.
Halin gada ya taɓa rayuwar mu, shi ke garkuwar mu gidan nan duk da mu da ƙanne ne da ɗiya ne, ɗiyan shi takwas duk maza. Ba ya da zana ma ɗiya mace suna ba. Mata ta biyu saboda halin da ya shiga ciki, guda babbar ta kwanta ta rasu cikin baƙin ciki. Guda kenan ƙaramar. Ni cikin halin da yake ciki shi ya kawo ni Gusau ina bara. Saboda ni ko Gusau ban sani ba. Amma wanga hali da ya shiga Allah ya kawo ni Gusau cikin baƙar dole ya kawo ni Gusau. Ga ni da kwanon bara ga hannuna. Ko gidan da muke an sa wuta, gidan gurin shi aka sa mashi wuta, gidan ya ƙone, ba mu da wurin zama. Ɗaki guda ne na baro musu da shi da mata ta duk da ɗiyan. Saboda ba mu da wurin, ba mu da wani abinci ba, kuma ba ya iya noma. Sai wanda ya ga Allah ya ba mu muka ci, sai in mun ebo ganye. Saboda haka na shigo Gusau ina bara. Wanda Allah ya ga dama ya taimaka mu taimaci. Amma sa'an nan ba mu rasa komi ba, amma yanzu kan komi ba mu da shi. Ko kaza ba mu da ita, ba mu da abinci ma, wurin zama ma ba mu da shi. Saboda haka ni shi ke garkuwar mu, kuma shi kaɗai ke gare ni sai 'yan mata. Ban da wasu, bari a ce wani ya ɗauke ni. Saboda haka na shigo ina bara. Muna biɗa abin da muka ci, radda na samu da dama in na ci na ga mai zuwa a aika mashi. In kuma ban samu ba su yi haƙuri.
Ibrahim nake.
Shekarun ka nawa?
41. Ni ɗan asalin gidan ƙaura ne, yankin Rijiya.
A wace ƙaramar hukumar mulki?
Gusau.
Ga hannunka mun gani kamar hannunka ya koma kamar mun na kamar masakantaka ga hannunka.
To aikin barayi ne.
Barayi, me ya faru tsakaninka da suwa?
Babu abin da ya faru, ni ban san abin da ya musu ba. Sun duro muna a yankin mu ne. Sun isko mu gida.
Faɗi mana abin da ya faru.
Ni ina fitowa ina ce mun to gaskiya ga barayi nan zuwa, kowa na gudu, jama'a suna gudu. Ni kuma na fito in dubi me ke tafiya. Inda zan zo, inda zan fito cikin garin mu, ina fitowa sai ga su. Ni kuma in ɗaga haka in sheƙa da gudu, sai suka kewaye ni. Su biyar. To kowanne yana halbi na. Ni kuma na ga ina da tau bindiga haka irin namu halba ruga. To sai na tsaya neman ceton kaina. To ta haka nan ina iya wayina suka ci ƙarfi na har Allah ya ba su sa'a suka kai suka halbe ni inda suka karya min kafaɗa.
Halbi guda sun kama ko kuma halbi da ɗan yawa?
A'a, ni gaskiya halbin da suka yi man ban san iya wanda suka yi mana ba. Eh, wannan dai Allah ya sa suka taɓa ni gare shi guda ɗaya.
Yanzu hannunka me ya same shi nan?
Yanzu hannuna abin da ya same shi hannu almidation ne aka halbe ni da shi wanda ya karya man ƙashi. Shi ne sa hannun nau ya juye haka. Sa'ilin nan na gudano, ina tahe suna taryata, ina tahe suna taryata, har na kai na shiga ɗaki. Ɗakin wata mata. To ina shiga ɗakin wata mata sai suka ce, "A," wani ya ce a shiga a ciro shi. Guda ya ce, "A'a, to kai in ka shiga baka ga abin da ya shiga da shi ba. Kana shiga za kai kamar tun bara ka mutu, dan kashe ka zai yi." Ya ce, "Amma tun daga mashin nan ƙofa ɗakin, abin da ya kamata ka ja, a ja mashin ɗin nan, wannan ya riƙa kan mashin, wannan ya riƙa bindin mashin.
A kara shi ga ƙofar ɗakin, a ɗauko ga karacin da ƙareren waken suya cikin buhu, a rufe ƙofar ɗakin. In an rufe ƙofar ɗakin, to a cinna mai wuta don uban shi. In tankin mashin ya cika mai sai ya daɗe, sai mai ya tsarga cikin ɗakin, sai ɗakin ya ƙone tare da shi. Mun san mun kashe wanga har abada. To haka kuma suka yi, ni ina cikin ɗakin. To amma iko na Ubangiji suka Kama ɗakin wuta.
Suka kama ɗakin wuta. Kana ina?
Ina cikin ɗakin. To da yake lokaci bai ba, Allah ya yi mun mafita cikin ɗakin. Ina tashi na dafa bango ne, na dafa ƙofa cin da dafa, Allah wa alam. Allah da ya fitar da ni. Shi Ɗakin ya ce faɗa.
Ɗakin na ci da wuta? Da kana cikin ɗaki?
Ne na lokacin Allah ya fito da ni daga ciki. Amma dai ina ciki aka sa wuta. Eh. Amma Allah ya fito da ni jika ɗakin ya ci ya faɗa. Eh.
To kai ko da ka hito sun wuce ko koya?
Ko da na fito akwai mutum guda tsaye kamar daga can. Wasu guda huɗu suna kamar daga can waje ƙofar gida suna kallo, suka ce mun ga kamar wulgin mutum wurin nan. Sai ya ce yaya za a yi mutum ya wurgo da nan wurin? Ni ina kallo ne, ai ba da za a yi wannan, ai har abada mun kashe shi. Don mun ƙone shi da wuta. Ina ya ce to alhamdulillah, a tunda mun ƙona wannan. Don ko da shi kaɗai muka ci a cikin garin Gidan Ƙaura, alhamdulillah mun yi nasara. Don wannan kafirin mutum ne, canye shi ya yi sauƙi gare mu. To tunda ko halbi bai yiwu ba, to mun ƙona shi.
dama Ok, dama kenan kila kai kuna cikin wanda ke kare garinku ne ko koya?
Eh, to ni gaskiya a cikin dai cikin garinmu ga lokacin da ina lafiya, to mawuyacin abu ne in dai ɓangaren irin haka nan ne a rasa nema na.
Ban gane a rasa neman ka ba.
In dai ɓangaren irin wannan tawagar ce, to mawuyacin abu ne a rasa cewa to a je a nemo Ibrahim. Gaskiya akwai taimakon da zai yi ga wurin nan Allah ya yi.
Kenan dai kai jarumi ne, kuna ƙoƙarin kare garinku.
To gaskiya ni in dai don a zo a walakanta garinmu ne, sai dai in Allah bai ban sa'a mutum ba. Eh, in dai a zo a walakanta garinmu ne, to sai dai in Allah bai ban sa'a mutum ba.
Kenan ina fahimci ka, a ko da sun ka zo da wata manufa, sun ka zo na su ga bayan ka kai.
Eh, ko da suka zo sun zo da niyyar su kashe ni. Eh, ba su zo da niyyar su bani ba. Eh, to Allah ne ya yi mun mafita.
To bayan ka fito a cikin ɗakin ka tsere ga kuma albarsai a jikinka. A kimanin albarushi nawa ga jikinka a lokacin?
To ni gaskiya kimanin albarushin da aga jikina, ni sai dai in ga tambuna ga jikina, saboda lokacin na hankali na ya riga ya tashi, duk ya kawar, duk inda nake ganin tambo ga jikina sai ma asibiti nake gane cewa ai bayan an yi min operation da kwana 2 sannan nake gano ina ne ke ciwo, ina ne bai ciwo, ina ne tambo yake, ina ne babu tambo. Eh.
To da ka je asibiti, an maka aiki?
Amma ayyuka.
Amma ayyuka ka samu sauƙi?
Ƙwarar gaske Allah ya ban sauƙi.
Shi yanzu hannun wani matsayi ake da shi ya?
To shi yanzu hannu matsayin da ake ciki, an ce ma ana gashin shi. Aka ce to in zo in je in shiryo in zo a yi gashin shi. Na ce wallahi ban da shiri yanzu, don ban da abin da zan a gashin hannun yanzu. Eh.
An kwana nawa da yan an gama?
Yanzu ana da kusan shekara ɗaya.
Kusan shekara ɗaya.
Eh.
To kahin wannan abu ya faru gare ka, wace sana'a ka kai?
Eh. Ina sana'a gyaran takalma, ina haɗa takalma, ina kuma gyaran su. Eh, kowane irin takalmi yanzu ina iya gyaran shi in Allah ya yarda.
Wannan ita a sana'ar da haka
Wannan ita a takamaiman sana'ata. Sannan ina badukanci kuma. Sana'a biyu nake. Eh, ɗinkin jihata, ina gyaran kube, ina kube, ina ko na wani iri. Eh, laushe ma in ka bani shi ina iya yi maka kuben shi, bare ainihin wuƙa ko adda ko takobi. Ina iya yi maka kuben su.
To maganar noma haka mutane.
Maganar noma kuma sana'ata ne, abin da nake kenan ga lokacin da ina lafiya. Amma yanzu ba wannan magana, tunda wanda ban iya duka, sai da ta kai ma ban iya dukawa.
To yanzu ya ka kai kana ciyar da kanka ko da farko dai zan masu in sani. Shin kana da iyali?
To ina da ɗa takwas.
Yanzu haka?
Eh, da mata biyu gare ni. To guda ɗaya akan wannan istila'in shine Allah ya raba ni da ita saboda ba ta iya jimre ma wannan tsarin.
To yanzu ya kai kana ciyar da suwa?
Yanzu iko na Ubangiji, ina da yaro ƙarami, ina da yaro yanda ya ɗan tasa haka, shi ke zuwa shi na ɗan nemawa da tsohuwa ga ta yan. Suna bani, sai kuma in na fito wanda ya taimaka min ya taimaka min.
Ina nufin kenan bara haka idan koko?
To baran nake. Baran nake tunda bayan da shi dole in bara.
To yanzu idan za a samu wani ya taimaka maka kila A gyara maka hannunka.
Eh.
Kinan za ka koma ga tsohuwar sana'a ka wadda ka iya ka kware kanta.
Idan Allah ya taimake ni har na samu lafiya, hannuna ya koma daidai, sana'a ta in ma na samu wata wadda zan karawa, ina iya karawa don in ci da gida in ta kunya duniya lafiya in Allah ya taimake ni. Eh, amma wani shi zo shi ci a jikina in Allah ya yarda.
Na san mutane da dama za su ganga bidiyon kuma za su taimaka maka.
To.
Kana da asusun ajiya na banki, account number?
To gaskiya ban da asusun nan ba, ban da asusun account na banki.
To idan mutum na so ya taimake ka, ya zai taimake ka?
To zai zo zai sa man cikin account din Mai Biredi.
Mai Biredi Media Consulting.
Mai Biredi Media Consulting. Eh.
To akwai lamba waya?
Eh, akwai lamba waya ga ta.
Lamba waya taka ce ko ta dan uwanka ce?
Lamba waya ta kanina ce.
Mi karanto mana lamba waya.
To akwai 0, akwai 9, akwai 0, 5, 0, 1, 7, 5, 2, 3 3.
To masha Allah. Yanzu kenan duk wanda ka so ya taimaka maka zai taimaka maka ta waɗannan hanyoyi.
Eh, tabbas.
Idan mutum na so ya ganin ka ido da ido, ina zai iya samun ka?
Idan mutum na son gani na ido da ido, zai zo nan gidan wannan mata Hajiya.
Wacce unguwa?
Nan Sinami. Wurin Hajiya Kulu. Zai neme ni ta nan, in ya neme ni ta nan, ya kira ni ta wannan wayar, ta wannan number wayar. To da ya zo ƙofar gidan nan, za a zo duk inda nake. Zan zo in Allah ya sa da duk lokacin da yake ta gani na.
Masha Allah. To
Da an gaya shi, da ya kira ni ya ce to ina inda zan ganka, zan ce to ga inda zaka gani ni kuma zan zaburo in taho wannan wuri in Allah ya da mu zo mu haɗu, ya gani ido da ido.
To Allah ya samu dace.
To amin dan sa annabi.
Mama, ya kuke da wanga da tiyo wanga ban Allah?
Yaro na ne.
To ga wanga wani abu ya same shi.
Halbin bindiga ne.
To yanzu ya wannan hali da yake cike ya taɓa rayuwarku?
Halin gada ya taɓa rayuwarmu, shi ke garkuwar mu gidan nan duk da mu da ƙanne ne da ɗiya ne, ɗiyan shi takwas duk maza. Ba ya da zana ma ɗiya mace suna ba. Mata ta biyu, saboda halin da ya shiga ciki, guda babbar ta kwanta ta rasu cikin baƙin ciki, guda kenan ƙaramar. Ni cikin halin da yake ciki shi ya kawo ni Gusau ina bara, saboda ni ko Gusau ban sani ba. Amma wanga hali da ya shiga, Allah ya kawo ni Gusau cikin baƙar dole ya kawo ni Gusau. Ga ni da kwanon bara ga hannuna. Ko gidan da muke an sa wuta gidan, wurin shi aka sa mashi wuta, gidan ya ƙone, ba mu da wurin zama. Ɗaki guda ne na baro musu da shi da mata ta duk da ɗiyan, saboda ba mu da wurin, ba mu da wani abinci ba, kuma ba ya iya noma, sai wanda ya ga Allah ya ba mu muka ci, sai in mun ebo ganye. Saboda haka na shigo Gusau ina bara, wanda Allah ya ga dama ya taimaka mu taimaci. Amma sa'an nan ba mu rasa komi ba, amma yanzu kan komi ba mu da shi, ko kaza ba mu da ita, ba mu da abinci ma, wurin zama ma ba mu da shi. Saboda haka ni shi ke garkuwar mu, kuma shi kaɗai ke gare ni, sai 'yan mata, ban da wasu, bari a ce wani ya ɗauke ni. Saboda haka na shigo ina bara. Muna biɗa abin da muka ci, da na samu da dama in na ci na ga mai zuwa a aika mashi. In kuma ban samu ba, su yi haƙuri.
To Allah, to wani kira zaki ga al'umma musulmi da duk wanda
Abin da nake kira ga musulmi, tun daga gwamnati har wanda ba gwamnati ba, don mai hali, jama'a baki ɗai, ni ban zaɓe kowa ba, don mai abin taimaka mamu shi taimaka mamu, a gyara mamu gida, a ba mu abinci mu ci da wanga yaro. Ni in koma gida in tsugunna.
To magana hannu ne ha?
Magana hannu, Ubangiji Allah ya sa mu samu mai taimaka mamu ga hannu ne, a kai shi a gyara mashi hannu ne, ko ɗinki yana iya yi, mu samu abinci.
To muna Allah
Ni kawai in Allah ya samu masu taimaka mamu, al'umma Allah gaba ɗaya ta taimaka mamu, duk da gwamnati da al'umma Allah, wanda duk Allah ya ba abin taimaka mamu, muna roƙo ga Allah, muna roƙo gare su su taimaka mamu, mu samu abinci, mu samu wurin zama, a gyara mamu ɗakunan mu. Ni kan koma gida in tsuguna ina bin 'yan yaran Har Allah ya bashi lahiya.
To Allah. Allah.
Ka ji abin da ya kawo ni Gusau, ko Gusau ban sani ba.
To Allah sa Allah.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta.
A ga wannan wuri mun zo na yan gudun hijira wanda sai isko ka ofishinka sun koka maka yanayin da suke ciki, ka ɗauko mun ka zo. Ya ka ga lamarin wannan, musamman wannan wanda an ka halba da bindiga?
Wannan ziyara ce muka kawo kai tsaye a garin Sinami ko Ungo Sinami, wato halin da mun ka isko dubban mutane ciki bai ma faɗuwa. Kana wannan wanda an karɓa da bindiga, muna kira ga mutanen jihar Zamfara su kama irin wannan mutum ɗauki, da mutanen duniya da na ƙasa ga baki ɗai, a kawo mashi gudunmuwa da shi da mutanen da yake tare. Kuma dukkan mai neman mu yana neman mu ta number waya 081 3255 32494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza, Yar Dole, kusa ga fadar gwamnati, kuma muna kallon Yar Dole inda ake sai da babura.